إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 12 ga watan Ramadan, shekarar hijira 1444, yau 3 ga watan 4, watan April, shekarar 2023. Yau za mu tashi ayoyin da suke magana akan ba wani addini sai addinin Musulunci, kuma yake bayani game da darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan sauran annabawa ga baki ɗaya. Ta nan wannan al'umma ta Musulunci ta ma'aiki sallam ta samu daraja ta hanyar ma'aiki sallam har muka fi shauran al'umma. Sannan duk mutumin da duk wata al'umma ko wani annabi wanda bai imani da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam fa
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدقا لما معكم ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Barakallahu alaika wa baraka laka. Allah ya maka albarka. Wannan ayoyi masu albarka wanda inda za mu samu lokaci a ce mu ta karantawa har dare, Allah ka ba mu albarkarsu, ka musu addu'o'inmu, ka sa mu aiki da su. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين، أي واذكروا يا أهل الكتاب، يا كما زوال التافي يهود نصارى كتنا كوكما وإذ أخذ الله واذكروا أنتم السامعون، wato ku masu ji ku tuna lokacin da akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, Allah ya riki al-mithaq. Mithaq a nan shine al-ahd al-mu'akkad bil yamin, alƙawarin da aka yi aka karfafe shi da rantsuwa. Wato alƙawari kala kala ne.
Za ka yi alkawari da abokinka, zan kawo maka saƙon nan insha Allah, za ka kawo, zan kawo insha Allah. Wannan alkawari ne, ka alkawari ne alkawari. Akwai alkawarin da kuma idan kana shakka baka yadda da mutum ba, to kana buƙatar rantsi, sai ka rantsi. Allah zan kawo maka, eh, rantsi sosai. Akwai kuma sai an rubuta. To amma na rubutu wani sa'in yana bata. To amma idan aka rantse, an kama mutum da hujja. Malamai suka ce shine kamar irin covenant ko agreement ko treaty da ake yi, alkawari za a zauna lafiya, babu rikici, ba faɗa. Irin alkawarin da aka yi da Fulani cewa za su daina kidnapping, shidnapping. To muna fata a ce sun daina shidnapping ɗin. To amma abin takaici sai muka ji an kwashe 'ya'yan jami'a, 'yan mata daga cikin wata jami'a, ina jin a birnin Kebbi ne ko Zamfara, aka ɗauki guda biyu. Sannan suka tare wasu har ila yau suka sake yi. To hakika ƙasar nan tana buƙatar addu'a, kuma muna watan azumi. Wannan annoba tamu ce, laifinmu ne, mu dage da addu'a, mu gyara halayenmu. Allah mana maganin wannan annoba ta tashin hankali. Saboda idan ana maganar wanda zai ɗauki makami ya bar shanunsa ya irin wannan sana'a, na ƙarshe wanda zai wannan sana'a shine Bafulatani. Ba a taɓa sanin Bafulatani zai wannan al'amari. Ƙabilu da dama su ne farko wanda za su irin 'yan Niger Delta nan dama sun saba ɗaukar makami. Tuntuni za ka ji ana kidnapping a kudu, mu ba mu san labarinsa ba. Mun san dai ana fashi da makami, a zo gidan wani mai kuɗi da bindiga, ai abin da za a yi. To amma kidnapping irin wannan da wannan siffa, kuma abin ya munana, idan suka riƙe mata suka kama, ba sa barin su lafiya, ba sa barin su haka. Wannan cin mutunci, da me aka yi wannan al'amari? Kuma ka haɗa mutum da Allah, baya jin Allah, ka ce salatin annabi, ya yi salatin annabin saboda bai san daraja annabi ba, ba sa tsoron Allah. To lallai mu dage da addu'a wannan wata. Allah yana amsa addu'ar mai azumi. Allah ya kakkaɓe mana wannan bala'i, wannan annoba ce, Allah ya mana maganinta. Wa'anda yake da hannunsu, in za su shirya, Allah ya shirya da su, in ba su shirya ba, Allah ya musu hukuncin da ya dace da su. To almithaq shine alƙawari wanda yake an karfafe shi da mai rantsuwa. Lama ataitukum min kitabin wa hikma, wato mahma ataitukum, duk yadda na baku na littafi, duk lokacin na baku littafi na aiko muku da littafi min kitabin, wato wa hikma shine bayani wanda annabi yake yi, ko kuma hikma hiyal kitab a wajen wasu malamai. Nan ataitukum akwai kira'a guda biyu. Kira'a ta Nafi, atainakum da nunul azama, wato atainakum, Ubangiji ne ya ba su. Min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasul, Allah ya baku irin wannan littafi, kuna wa'azi, kuna bayani, ku ne annabawa. Ba zato ba tsammani, thumma ja'akum rasul, sai manzo ya zo muku daga wajen Allah. Wanne manzo ne wannan? Shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Musaddiqun lima ma'akum, yana gaskata littafin da Allah ya baku, wannan littafin, saƙon da Allah ya baku. To idan ya zo muku, la tu'minunna bihi wa la tansurunna, shin za ku imani da shi? Ay la tusaddiqunahu bi risalati, la tusaddiqannahu bi risalati, za ku gaskata shi da wannan saƙon nasa. Wa la tansurunnahu, za ku agaje shi, ku taimake shi in zai yaki, in zai da'awa. Qala, sai ce musu, a aqarartum. A ta farko hamza ce, hamza ce littaqrir, wato istifhamun taqririyun. Me taqririyun? Na tabbatar da magana. A aqarartum, kun tabbatar da haka? Shin za ku tabbatar da haka? Za ku yadda? Wa akhadhtum ala dhalikum isri, za ku ɗauki alƙawari na game da wannan? Za ku yi alƙawari? Me suka ce? Qalu aqararna, mun yi ɗauki alƙawari. Kowane annabi ya faɗi wannan. Shine wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina. Muddin muna wa'azi, muna kiran al'umma zuwa ga musulunci, zuwa ga hanyar Allah, ma'aiki ya zo musu, suka ce lallai za su imani da shi, za su bar shi. Sai ce qala fashhadu wa ana ma'akum min shahidin. To ku kafa shaida. Kisa komai ake so a yi shaida. Duk abin da za a yi, za ka ba da ajiya, za ka ba da jingina, sako za ka bayar, ka ba da shaida. To da in babu shaida, abin nan sai salwanta. To daɗin yanzu ana yin abubuwa a cikin waya. In kai rubutu a cikin waya yana nan, ko da ka goge za a yi zuwa abinci kushi. To amma dai ba a so dai a goge ɗin dai. In ka ba da amana ka rubuta, in ka ba da wasiya, musamman wasiya, wasiya ta da muhimmanci kwai da gaske.
Akwai hakkin wani a kanka, ka ɗauko hakkin wani ka ba wani. Dukiyarka tana da yawa, masha Allah, akwai albarka, kana so a yi maka wani abacin ka mutu, sadaka jariya, to mutum ya rubuta ya kafa shaida. Allah ce to ku kafa shaida, wa ana ma'akum min shahidin. Allah ce yana tare da su daga cikin masu shaida. To ranar gobe kiyama zai tsaye su, ya ce ba mun yi kaza da ku ba? To wa kafa billahi shahida. Allah ya isa wa kowa shaida. Duk yadda mutum zai abu ya manta, to idan Allah ya kafa shaida nan an gama. Allah ce faman tawalla ba'da zalika, kaga faman raja'a, duk wanda ya juya ya dawo gabarin alƙawarin da yi, ya warware alƙawarinsa, ba'da zalik, bacin alƙawarin da aka yi, fa ulaika humul fasiquna. Wa'annan jama'u masu wannan siffa da wannan hali su ne fasikai. Me ake ne fasikai? Ay kharijina, wanda suka fita daga tsarin Ubangiji, suka fita da biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya sake ɗora bayani akan irin wannan bayani don tabbatar da nubuwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ce afa ghayra dinillahi yabghun? Nan hamza istifham ce inkari. Shin ba addinin Allah suke nema ba ne? Bi talibu, ba addinin Allah musulunci suke nema ba ne? Bacin walahu aslama man fis samawati wal ardi tawwan wa karha, bacin ga Allah tabaraka wa ta'ala duk wanda yake sammai da kasai ya mika wuya zuwa gare shi. Wato ta kaka kai dan adam ba za ka yi imani da addinin Allah ba, addinin musulunci, ka riƙe wani addini, addinin tsimbirbira, addinin Buda, addinin wanda yake ba shi da asali, addinin bautawa rana, addinin irin wanda sai kiransa wato Masonic religion, addinin wanda yake ba Allah a cikinsa, da kuma masu bautawa taurari, da masu bautawa wuta, duk ana samun tsawon zamani, da masu bautawa aljanu, da masu bautawa naira, da masu bautawa mace. Yanzu abin da ake kenan daga cikin hanyar da aka samu wanda dujal ke amfani da ita ko ƴan kazaginsa shine amfani da mace wajen samun kuɗi. Ba a ganin duk tallar da za a yi wanda ake so maza su je sai a sa mace, wani mijin shi wawa sai bi su. Yanzu inda Allah kiyaye da azumi za ka ga in kana yau ba magarba za ka dangane gidan abinci ya cika da motoci da babura kamar sallar tarawih. Me ya kai su? Waku za a ci abinci. To gidan abincin nan abin takaici, inda namiji ne yake abincin nan za ka ga ɗaya, biyu, uku, huɗu an zo an daina zuwa, sai su sa wata mata a wajen nan. Nan da nan za ka ga malam 'yan samarin nan da dattijawan nan, dattija za a kira su kuma za a kira su? Mutum ya bar abincinsa na halali na matarsa mai albarka, nan ma albarka ce, amma kuma abin da zai samu wani sa'in akwai sabon Allah ce. Ba kashe musu kasuwa nake ba, ka buɗe gidan abincinka, amma ka sa mace a janabiya ba muharramarsu ba tana ba su abinci, kuma babu lalura. Akwai lalura kamar mutum a asibiti, nurses, mutum baya da lafiya, iyalansa ba su kula da shi ba, lalura ce, to ta ba shi abinci, ba muharramarsa ba ce nas. To amma wajen cin abinci, in dai abinci ne, ba wata maganar lalura, komai daɗin abincin, komai arhasa, lallai ka je wajen halalinka ka ci abinci. In kuma gidan maza ne suke ba da abinci, alal ra'as wal ain, je ka. Alhamdulillah, ƙasar Saudiya tana cikin ƙasashen da suka kyautata irin wannan al'amari. Kuma in kana buƙatar ma ka san zuwa sau ƙware wajen dafa abinci, maza ne a duniya. Ga nan Tahir, ga malam can zai ba mu labari. Chips ɗinsu mafi yawa maza ne ba mata ba. Ƙwararren chips na duniya su wane ne? Mazaje ne. Wani mawaƙi ce duniya ta yi kyau, arziki ya yi, tunda mun ƙwace girki daga wajen mata. Ko ba su ƙwace ba? An ƙwace. To lallai irin wannan masifa ce babba. Saboda haka idan ya kasance akwai addinai a duniya kuma abu addinin musulunci, to hakika mutum ya yi hasara. A fa ghayra dinillahi yabghun? Shin wani addini ba na Allah ba suke nema, suke bukatarsa wajen biyan buƙata? Bacin walahu ga Allah Tabaraka wa ta'ala aslama, ay in qada wa khada'a limajari aqdarillahi tabaraka wa ta'ala. Bacin ga Allah Tabaraka wa ta'ala sammai da ƙasa da duk wanda suke ciki suka miƙa wuya zuwa gare shi, suna bin a bisa tsarin ƙaddarar Ubangiji, yadda Allah ya hukunta haka za ta kasance, ba wanda ya sai ce a'a ya yi kaɗan. Sannan wa ilaihi yurja'una, Allah za su koma. Ta kaka ba ka riƙe wannan addinin musulunci ba, addinin Allah. Allah ce kul, ka ce musu ya Muhammad ya Rasulullah, amanna billah, ay saddaqna billah, mun imani da Allah. Wannan kafa tauhidi kenan, jaddada imani da Allah. Ka faɗa ka ƙara imani, ka faɗa ka samu lada, ka faɗa ka ƙara samun kusanci da Allah. Ka ce amanna billah. Kai idan ka ji tashin hankali ka ce amantu billah, amantu billahi wa bi rasuli. In ka ji shakka akan imaninka, kamar wani zai amfani da tsafi ya cuce ka. Ina ga wani yana bayani cewa wai tun kafin zaɓe sun yi sun bincika, sun ga taurari, sun gaya musu ga wanda zai zama gwamna a Kano, kuma abin nan haka zai kasance. Subhanallah, subhanallah. An yi amfani da boka bacin ga Allah. Walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karha, taw'an wa karhan, suna so ko ba sa so, in ma su ba Allah sun yi biyayya gare shi cikin sauƙi, ko a bisa dole, a bisa tilas, ko a bisa tilas. To qul, ka ce amanna billahi, saddaqna billahi wa ma unzila alaina, ko mun imani mun gaskata abin da aka saukar mana, wa ma unzila ala Ibrahim, da abin da aka saukar Annabi Ibrahim alaihi salam, wa Isma'ila da Isma'il, wa Ishaq wa Yaqub, wal asbat, da asbat. Asbat jam'u sibt, sibt shine jika. To amma a nan ana nufin ƴaƴan Annabi Yaqub su guda 12. Su ko wa'annan yadda ƙasar Laraba suna da kabila, akwai kabilar Rabi'a da Bakr da Banu Amir da Muzaina da makamantansu, kabilu da yawa, da Ghamidiyun a yanzu kenan, da Bakariyun, duk suna nan. To irin wannan kabila kabila ce. Kun kowace kabila akwai wani ɗan bambanci na yaran su kaɗan da kalmomin da suka fi amfani da su. To haka su ma wa'annan kabilu na Banu Isra'ila guda 12 kabilu ne masu zama kansu, suna ɗan canjin kalmomi da suka fi amfani da su, wancan ba su amfani da su, amma duk asalin yaren guda ɗaya ne. Sannan mun imani da asbab, wato abin da aka saukar musu da bayanin su an yi imani da shi. Wa ma utiya Musa, da abin da aka ba Annabi Musa na attaura, wa Isa, annabi Isa aka ba shi injila, wan nabiyuna min rabbihim, da duk abin da aka ba annabawan Allah daga wajen ubangijinsu. Haka wannan ka miƙa wuya Islam kenan, miƙa wuya musulunci. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambance wani da wani a cikin su. Mu ce a wani dan Allah ne, wani dan gidan Allah ne, a wannan ba kowa ba ne shi kuma wannan shedan ne. Ba ma wannan, ba ma cewa wani dan Allah ne a cikin su. Kawai su annabawan Allah ne. La nufarriqu, ba ma bambancewa, baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Mu kuma ga Allah munqaduna wa khadi'una ilai, mun mika wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya cika a bisa wannan magana da wata aya bakan damiya, bakan damiyar aya, ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wa man yabtaghi, duk wanda ya nemi, wato talaba ko yutalibu ghayra al-islam dinan, ya nemi wani addini ba na musulunci ba, falan yuqbala min, Allah ba zai karɓa masa ba. Wannan ma'anar daidai take da idan mutum ya sirka musulunci da wani addini, shi ma Allah ba zai karɓa masa ba. Sawa'un musulunci shine 90%, ka kawo 10 daga wani addini ka sirka, Allah bai karɓa ba. Allah ya san complete Islam. Shi za ce udkhulu fi silmi kafatan, gaba ki ɗaya. Kar ka ba Allah 90, 10 ka riƙe. Ballantana mutum ya ce ba Allah rabi kuma ya kawo wani abu wayansa rabi. To ballantana mutum ma ya zo ba musuluncin gaba ki ɗaya, to falan yuqbal min, duk sallar da yi, duk irin sallar da yi, duk irin ibadar da yi, kai duk alkhairin da yake yi. Yanzu idan kana magana waɗanda suka fi kowa taimako a duniya, su waye? Turawa. Su suke da Red Cross, suke da WHO da makamantansu, suna da humanitarian organizations kala-kala, NGOs kala-kala na taimakon al'umma, ba da abinci, ba da agaji, ba da kuɗi, suna yi. Sun fi musulmi, sun fi Laraba mu, balantana baƙaƙenmu. To na aikin alkhairin Allah zai karɓa? Allah ba zai karɓa ba, saboda ma musulunci ba ne. Yasa Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sai mu gabatar da aikin da suka aikata min amalin, wani aiki in ma sun yi shi da za a kalle shi, Faj'alnahu haba'an mansura, sai mu sanya shi kamar iska ta taso ka baza gari a ciki, ya daidaici, ba za a gan shi ba, babu shi. Yasa duniya ita ce jannatul kafir, ya ci, ya sha, ya sa, ya more, ya gama rayuwarsa, ya tafi ya sha azaba wuta. Shi kuma mumini wanda ya riƙe Allah, ya bi wannan addinin musulunci, bai riƙe wani addini ba na musulunci ba, sai ga Allah ya jarabe shi. Babu ko ba ilimin zamani, ba wayon samun kuɗi, amma dai ya riƙe Allah da manzansa, sai ga ya sha wuya a duniyan nan, ya sha wuya, ya yi haƙuri, yana ajalinsa yana zuwa, yana ganin mala'ika, sai a buɗe masa kashe biyu inda baya gani, sai gama kuma masa aljanna, sai ga yana murmushi mala, yana marmasawa, ya gama kuma masa aljanna. Ciko na wanda ya ji daɗi a duniya. Kwanan nan nake jin labarin ana cewa yanzu hotels na Dubai sun fi kowace tsada, ko da 'yan Rasha da dama suna hijira, suna zuwa Rasha, suna zuwa Dubai, suna kama hoteloli masu tsada. Yanzu a duniya duk kudinka ba kai ba kowa ba ne in baka kama baka da gida a Dubai. Ba abin da babu. Sai su gina mutum gidan da shi ba zai iya tunani zai iya gina shi ba, amma yana da kuɗi sai ya siya ko ya karɓa haya. Duk abincin duniya sun kai can. Ta'kulu wa tashrabu, ka ci ka sha, wa talbasu, ka sa tufafi. Shikenan, shekara nawa? 10, 20, 30, sai mala'ikan mutuwa, an gama. To lalle duk wanda ya bi wani addini ba na musulunci ba, wa huwa fil akhirati min al khasirin, ranar gobe kiyama zai zama cikin waɗanda suka yi hasara, ai alhalikina, suka halaka, bil khuldi, da azaba madawwamiya ranar gobe kiyama. Allah ya mu. Sannan yana cikin waɗanda khasiru anfusahum, suka yi hasara kawukansu. Imamu Ibn Kathir yake faɗa game da wannan ayo da makaranta a farko. Allah tabaraka ta'ala yana ba da labari game da alƙawarin da ya ɗauka game da dukka annabawa, dukkan wani annabi wanda Allah ya bashi littafi, ya bashi hikima wajen sada wannan labari na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ya ci gaba da wannan da'awa, yana yi, yana sada wannan risala da wannan sako. Thumma ja'ahu rasulun min indihi, sai manzo ya zo masa daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala cewa lallai zai imani da wannan manzo, shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan zai taimake shi wajen sada wannan sako da Allah ya bashi. Akul ya hana shi sada wannan ilimin da Allah ya bashi. Akul ya zama kadangaren bakin tulu wajen hana wannan annabi ma'aikin sallam wajen sada wannan sako da Allah ya bashi, ya kasance daga cikin masu biyayya gare shi, suna bin tafarkinsa. Yasa ce wa akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma, ay mahma a'taitukum, dai ta kasance na baku wannan risala da wannan sako, to lalle ku riƙa. Ibn Abbas da Mujahid ɗalibinsa kenan, da Rabi' ibn Anas da Qatada, Imam Suddi, suke cewa abin da ake nufi a nan ay ahdi, mithaq shine wato alƙawarin Ubangiji. Muhammad bin Ishaq ya cewa isri ay thiqlun, wato nauyi da Allah ya ɗora musu na daga alƙawarin Ubangiji. Akhadtum ala dhalikum isri, wato kun ɗauki nauyin badin wannan nauyin da yake na alƙawarin Ubangiji kun ɗauka. Suka ce eh, mun ɗauka. Qalu aqarrna. To haka wannan bayani ne shafi cikakke wanda ya kamata lallai mu kula da irin wannan. Allah ya girma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba wani annabi wanda yake dan gatan Allah kamar Muhammadu Rasulullah. Bai zo ba an bashi labari. Ba wani annabi wanda bai san shi ba. Ba wani annabi wanda ba a bashi labarin ma'aiki ba sallallahu. Sannan a shirye yake, in dai ya zo a zamanin sa zai bar shi. Imam Ibn Kathir ya kawo ruwaya daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib da kuma ruwaya ta Ibn Ammihi, wato Abdullah bin Abbas kenan, Allah ya ƙara yadda a gare su. Suka ce ma ba'atha Allahu nabiyyan min al-anbiya, Allah bai taba aiko da wani annabi daga cikin annabawan Allah illa akhadha alaihim al-mithaq, face sai Allah ya ɗauki alƙawari daga wajen bakin wannan annabi. To zaka zo duniya ka yi alƙawari cewa la in ba'atha Allahu Muhammadan wa huwa hayyun la yu'minanna bihi wa yansuranna. To lallai idan Allah ya to da ma'aikin sallam zuwa gare ka ya kai annabi, zaka imani da shi, zaka taimake shi. Wa amarahu An ya'khudha al-mithaq, Allah umarce shi ɗauki wannan alƙawari min ummati, daga al'ummarsa. La in bu'itha Muhammadun wa hum ahya, cewa idan Allah ya koda Annabi sallam suna da ransu, lalle za su imani shi. To me za ka ce ga Nasara? Me za ka ce ga Yahudu? Ka ce Yahudu tufa babu. Sun manta da annabi, sun caccanza siffofinsa a cikin Attaura da Injila, sun karyata shi, sun ɓata shi. Yanzu inda za ka zo ka tambayi Bature, ka je yadda aka ɓata Musulunci, aka shawwaha shi, aka distorted ɗin originality ɗinsa, authenticity nasa, Musulunci ba shi da asali yadda suka nuna. Suka zagi Annabi sallallahu, suka zage mu, suka ɓata mu. Za ka yi mamaki, amma duk shirme ne na molanka, babu hujja a ciki. Idan muka duba, za mu ga wannan ayu da muka ɗauka sa da masail masu ɗimbin yawa. Daga cikin fa'idojin wannan darasi da muka ɗauka, na farko, faɗin tabaraka wa ta'ala: "Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataytukum min kitab." Malamai sun fassara wannan aya da fassarori masu ɗimbin yawa. Daga ciki akwai ay akhadha Allahu azza wa jalla mithaqan min nabiyyin, Allah ya ɗauki alƙawari daga annabawa, an yu'minu aw an yu'mina awwaluhum bi akhirihim. Wato abin da ake nufi da wannan aya, cewa annabawan farko sun imani da na ƙarshe. Ay an yu'mina kullu nabiyyin billadhi ya'ti ba'da, ke kowane annabi na farko ya imani da na biyu, shi ma na biyu ya imani da na uku, na uku ya imani da na huɗu, haka har zuwa ƙarshe. Daga cikin fassarori kenan. Wasu malamai suka ce akhadha Allahu mithaqan min nabiyyin jami'an an yu'minu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wani suka ce lallai Allah ya ɗauki alƙawari ga dukkan annabawa sai imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kauli na uku suka ce akhadha Allahu mithaqan min umamin nabiyyin, Allah ya ɗauki alƙawari daga al'ummomin wannan annabawan gaba ki an yu'minu da su imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu, akhadha Allahu mithaqan min nabiyyin wa umamin lahum, Allah ya ɗauki alƙawari daga annabawan kuma tare da al'ummomin su tare, guda biyu kenan, to lalle za su imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyar suka ce amara Allahu kullu nabiyyin, Allah umarci dukkan wani annabi an ya akhudha al-mithaqa, ya ɗauki alƙawari ala ummati, ga al'ummarsa. Muddin aka aiko da ma'aikin sallam, za ku imani da shi? Suka ce za su imani da shi. Kaga dai wannan faso da aka bayar duk yana zuwa na kewaya yana dawo akan duk wani annabi, duk wata al'umma, muddin Annabi sallam ya zo musu za su imani, suka ce sun yi alƙawari za su ɗauka. Faɗin sa tabaraka wa ta'ala: "Thumma ja'akum rasulun." Faɗin sa rasulun nakira, nakira ghayra muayyan, ba ayyana ta ba. To amma siyakin ya nuna, kuma sannan fassara ta nuna, sannan wata ayo ma sun nuna. Abinda ake nufi da rasulun a nan nakira shine Muhammad Rasulullah sallallahu, Muhammadun Rasulullah sallallahu, shi ake nufi a nan. Za ga Allah tabaraka ta'ala ya buga irin wannan misalin, ya amfani da rasul nakira, amma annabi ke nufi. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fadhaqa Allahu libasal khawfi wal ju'i bima kanu yasna'un. Har zuwa inda yake cewa walaqad ja'akum rasulun. Fadan sa rasulun ya nufi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka ce ƙarya din ana magana akan Makka. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna, suka ce Makka Allah buga misali. To sai ce kuma walaqad ja'akum rasulun minhum, walaqad ja'ahum rasulun minhum, annabin sa zo daga cikin su. To kaga ana magana akan alƙarya, annabi ya zo daga cikin su. Wani annabi ne ya zo Makka? Ba wani annabi sai ma'aikin sallam. Kuma ana magana bayan wa Annabi Isa, Annabi Isma'il da Annabi Ibrahim. Shikenan, magana ta kare. Sannan faɗin tabaraka wa ta'ala: "Walahu aslama man fis samawati wal ard taw'an wa karha." Walahu aslama, ga Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da yake sammai da ƙasai, saman bakwai da ƙasan bakwai, da abin da ke tsakaninsu, suka miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Taw'an, a bisa biyayya da da'a ta Ubangiji, ko karhan, ƙarfi da yaji sai miƙa wuya. To in ka duba wannan aya, za ka ga cewa idan aka ɗauko maganar duniya, ana nufin duk wanda ke cikin duniya ya miƙa wuya ga Allah. Ai za ka ce ga arna, ga arna kunan ba sa sallah, ba sa azumi, ba su da Alƙur'ani ba, ba su da ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam, ba sa so su ga musulmi. Ni na ga arnakun da in suka ganka, su ga musulmi da siffar musulmi, sai su ɓata rai ko ba su gan shi ba.
Kuma a garinmu, kuma a Kano, a garinmu, kai baka da iko ka je garinsu sai a kashe ka. Da kyar ake ba kuke gina masallaci, da kyar kuke zuwa kuke samun aiki a can. Malta ka buɗe wajen sana'a sai a ƙona muku, a tattara dukiyarku a ƙona, a lalata. Wannan kada ya ishe su aya, ba addini mai son zaman lafiya kamar addinin Musulunci. Wallahi ba magana federation bace, ba magana federalism na Nigeria bane yasa muka bar su ga zauna kan musulunci ne. Musulunci ne kadai da muka riƙe shi yasa muka bar arnakun da suke zagin Allah da manzansa, muka bar suka zauna lafiya. Wanda mu mun san ga federation a kudu ba sa mana, ba sa ɗaukar lecturer mu aiki a kudu. Da wuya kaga dan arewa ya samu lecturer a can. Ka sai fili. Muku mutanenmu a guje ne ma suke ma, ga Bahaushe zai sai fili, ga ƙedari sai a ba ƙedari haya, sai a ba ƙedari, ai yafi biya. Kuma duk wanda, wallahi ban ka faruwa, duk mutumin da ya ba wa ƙedari gidansa haya ko ya sayar masa, ya saba Allah, kana da kamushu. Ya zagi Allah da manzansa, kana da kamushu. Ya sha giya a gidan, kana da kamushu. Ko mutanen masu buga babbar riga su suke wannan aiki. Sannan azumi ya zo, a je a muku kosai da lamurje da alala da abin nan, a tara jama'a ba su kuɗin waye? Kuɗin hayan gidan arna. Wannan abin akwai hadari da yawa, akwai hadari babba. Isa sallallahu alaihi inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ba za ka amfani da dukiyarka ta haram ba, ka gane ta haram ce, sai ka ce za ka yi kafara da ita, kai sadaka, Allah ba zai karɓa ba. To amma babu laifi idan kasance mutum na da gidaje guda 50 ya sa musulmi haya, guda 50 ya sa arnaku haya, kuma kuɗin tare suke tafiya a cakuɗe, wannan babu laifi, tunda da halal da haram sun haɗe, ba za a gane wanne ne ba. Amma muddin haram ta rinjaya akwai haɗari. In kai ka sani karkaci, ba zato ba, ba zargi ba, ba munafunci ba, ba shaidar zir ba, ka tabbatar kuɗin nan na haram ne, in ka tabbatar karkaci. Amma in hearsay ne, jita-jita, a sammullaha wa kulu, ka ambaci Allah ka ci kayan kamala, fakulu hani'an mari'a. Ko ba ruwanka da bincike, ai na ya samu tan aka ya zo, ba ruwanka. Amma in hujja ta zo maka a gabanka, to wannan sai ka canza. Saboda haka idan ya kasance akwai arnaku, wani na jina magana wai ba kyau a kira Kirista arna, ba an zage su. Yana wani malami raddi akan cewa ya ce musu arna ne. To me Bahaushe yake nufi da arne? Abin da Bahaushe yake da arne, wanda ba musulmi ba shine arne. Ba wai ana nufin mara addini ba. Saboda wannan ayar, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falai yuqbala min. Duk wanda ya riƙe wani addini ba na musulunci ba, sunansa arni. Kana so ko baka so, malam mun faɗa sunansa arni. Ba malam ne ya faɗa da kake bashi amsa, Allah ne ya faɗa. Ina maki wannan ci abinci ya ƙoshi ya zo yana surutu a cikin jama'a. Mu ba rigima muke so ba, ba ta da haɗari muke so ba, ba so muke a tsani wani ba. Amma muddin su za su yi hukuma ta ba su, musulmi su ma a ba su. Muddin za mu je audio na manyan mutane 'yan siyasa suna magana akan addini, addini, a taimaki addininsu, yaƙi ne wanda yake babu jihadi na su yi na tabbatar da addininsu, sannan musulmi ya yi a ce za a kalle shi a da sake. Ba za mu taɓa yadda wannan aiki a Najeriya ba. Ko da mun mutu, wani za su taso, Allah ya sa su faɗa gaskiya akan haka, ko da an kashe mu a kansa. Sai ka ga musulmi Allah ba shi dama ya taimaki addinin Allah baya yi. Wa zai kore ka? Abincin ka na hannun Allah. Wallahi mukamin da Allah baka hanya ce, imma aljanna imma wuta. Imma ka taimaki addinin Allah da manzansa, ka kare musulmi, ka kare addinin Allah, ka samu daraja a wajen Allah, ka samu kalmar shahada ka mutu, ko kuma ka ki kare Allah da manzansa. Da kai ko ba kai, kana gani a cutar addinin Allah, mutum ya koma jahannama, ya yi batan bakatanta.
Ba ka san biyan buƙata a duniya ba, su kuma wannan ba so ka ba. Walan tarda ankum yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba su taɓa yadda da ku ba har sai ka bi addinin su. Kana musulmi sai yadda da kai abadan. Wadda ka a gurguje, na'am, hadda kafirai sun miƙa wuya zuwa ga Allah ta kaka. In ka kafiri ya ƙi imani da Allah, to ka sani fa kafirin nan fa ya miƙa wuya zuwa ga aqdarillah, ƙaddarorin Ubangiji. Shi kafirin da ƙin imani ba haihuwarsa aka yi ba, haihuwarsa aka yi. Ya zo da kuɗi daga lahira, haka ya zo zindir. In ya taso ya boko ko kada ya boko, haka Allah ya kaddara. Ya karatu ko ba zai karatu ba, zai samu kuɗi ko bai samu kuɗi ba, wa ya kaddara? Allah ne kaddara masa. Zai aure ko ba zai aure ba, zai haihu ko ba zai haihu ba, haka Allah ya kaddara masa. In ba zai haihu ba, haka Allah ya kaddara, haka zai rayu, ba zai mutu ba har abada, ba shi ɗaya ko canza kaddara Ubangiji. In kuma Allah ya kaddara zai haihu, zai samu ɗa, yana gan ɗan nan yana ɗan yaro, har ya tashi, har ya zama saurayi, har ya zama babba, har ya samu rauni, kai uban yana nan ya shekara 80, ɗan ya mutu a gabansa. Arnan nan baya da iko canza kaddara Ubangiji. Sannan muddin bai imani ba, yana kafircinsa, ya zo mutu ya shiga jahannama, bai canza kaddara Ubangiji. Yasa Allah ya ce tau'an wa karha. Karhan a nan a bisa dole ya miƙa wuya zuwa ga wato kaddara Ubangiji. Sannan ka tadda kafiri ko da ya ƙi yadda da Allah, ya ƙi yadda sujuda da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to inuwar mutum kafiri tana sujuda. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ard taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghudwi wal asal. Ga Allah duk wanda yake sammai da ƙasa suke yin sujuda. Duk wanda yake sammai da ƙasa yana sujuda ga Allah, imma yana so a bisa tsarin biyayya ga Allah da da'a tasa, ko kuma baya so a dolen dolen sa sai yawa Allah sujuda. Allah ce wa zilaluhum, da inuwarsu, inuwa ka tana sujuda ga Allah, sai da kai baka sani ba. Bil ghudwi wal asal, da sassafe da kuma yammaci. Hisa suke cewa idan kana so, wannan wani sirri ne daban, in kana so ka samu layar bata, shine idan aka raba jikin mutum da inuwarsa sai ɓace. Muddin ka samu wani malamin da yake ya iya bokanci da tsafi, ya raba inuwar mutum da jikinsa, to za ka iya bacewa. Sai baka wannan sirrin a hannu, in kana so ka bace sai ka bace. Saboda inuwa ita ke nuna mutum na nan. Idan aka raba jikin mutum da inuwar, in ya shiga cikin inuwa ya daga hannu, inuwa ba ta daga hannu ba, to an raba ku. Ko inuwa ta yi motsi, kai baka motsi ba, an raba ku. To muddin aka ci wannan nasarar, za ka yi bacewa, ka zo ka cire hulan mutum, ka je Central Bank ka yi musu gyara. Allah kiyaye. Kaga alamar ba a yi kenan. Ba wanda ya taba yi, ba wanda ya taba yi. Aka ce wani malami attajiri ne a da, zai tafi fatauci, sai aka ce masa a hanyar garin nan akwai wato 'yan fashi da makami, kuma ba a cika tsira ba. Ya je tafi wajen malaminsa ya gaya masa. Malamin ya ɗauko laya ya ce bayan sati 2, wata 3, ya zo na ya masa aiki akan laya ɓata. Guda ɗaya ce ya ƙarama laya ɓata, kawai matsawa zai yi. Mutumin na yana munna malam, ya zo tsakiyar gida ya matsa, ce kuna gani? Suka ce ba maganin ka Alhaji, ba ka gani na. Ya saki, ce kuna gani? Suka ce muna ganin ka, abu ya yi kyau, masha Allah, masha malam. Ran da zai tafi ya haɗa kayansa, ya zo zai suru kayan, sai layar ta faɗi. Bai sani ba, bai san layar ta faɗi ba. Ya kama hanya ya tafi malam, ya zo tsakiyar dokar daji, ‘yan fashi suka tare shi, ɗaya gaba, ɗaya baya, ɗaya dama, ɗaya hagu, suna kururuwa malam. Shi ma da yake ya san ya taka abin da ya taka, ya fara kururuwa shi ma, jira yake su zo sai ya matsa. Haba malam, suka yi kansu da makami malam. Yana shirin matsawa, ina babu. Suna suka sare wansa, shine fargar jaji. To irin wannan mutane da dama suna yi, ba riƙe addinin Allah ba. An kama shi sako-sako, sai mutum ya dama lokacin da lata sa'ata mandam, nadama ba ta yi amfani ba. Allah ya da irin wannan. A gurguje zai ce akwai lokaci, amma zan rage wannan bayani cewa kafiri Yana miƙa wuya ga Allah lokacin mutuwa. Yana miƙa wuya ga Allah lokacin mutuwa. Kamar da Allah ke cewa falamma ra'u ba'sana qalu amanna billah. Aucin su ga azaban mu, wasu ba su ce mutuwa, qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Mun imani da Allah shi kare dinsa, mun kafirce abin da muka ce muna tarayya da shi. Kaga wannan sai da su ga mutuwa suka ga hakika. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum, imanin su ba zai amfane su ba, shine fargajaji. To ya kai mumini, ya kai dan uwana, Allah ka tabbatar mu akan imani, akan musulunci. A kul ka yadda ka samu kanka cikin wannan hali, kana yi Allah wayo, kar ka yi Allah wayo. Tabaki ne, ba wani tabaki taba karatu, wannan Bahaushe ne faɗa. Kawai taba karatu, kawai taba imani, kawai taba musulunci ga baki ɗaya. Babu sirke, babu farau-farau. Ka san farau-farau ai yanzu babu. Kunu ne ya kwana sai zuba masa ruwa, ba abinci, yunwa ce wallahi. Allah ka mana afuwa. Sun ce yana amfani, yana riƙe dan ciki zuwa rana, wanda zai je gona sai zuba ruwa a ciki. Daman ka sha kokan ko kunu ne ya kai ƙasa, sai ka zuba masa tulu, sai ya cika kwanan sha malam. Kaka mutum ya cika kwanan sha a cikinsa, ya kake gani? Ya samu abin aiki. To wallahi musulunci karke masa haka. Kana so ka je lahira ba abin ka bashi? Kana so da ka ga mala'ikan mutuwa ka ga makomaka? Kana so ka samu sauƙin faɗin la ilaha illallah? Kana so ka zama makwabcin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aljanna? Kar ka yi wa Allah munafunci addininsa, kar ka yi wa Allah siyasa addininsa, kar ka yi wa Allah na ga dama, ba kai ba munafunci Allah. Qul amantu billahi thumma istaqim. Shikenan ka tsira. In har ya kasance mutum zai iya wannan a rayuwarsa, ba addini ba, a sana'arsa imani. Dan bal, kaga dan bal, an ɗauki dan bal malam, ya yi imani da club ɗinsa, ana ba shi kuɗi miliyoyi, kawai bal zai ci mata. Me aka ɗauke ka ka ce musu balabalai? Ba imani ba ne? Imani ne. Mutum na da sana'arsa, ya imani, kullum da safe zai fito ya aje kaza, yadda ka san ibada kamar sallah. Ya shekara 40 yana yi, kullum da safe sai ya mace, kullum da safe. Baya zama a gida sai da aka ce corona ta zo, zaman gida dole ko kafi wa Allah ya da wannan lokaci. To haka in ya kasance za ka iya wannan tsari a rayuwarka, biyan bukatarka, to kai wa Allah. Sannan daga cikin wannan bayani cewa lallai kafir yana miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala karhan a lokacin da ya ɗauki alƙawari. Bi ma'ana a wannan batun da ake magana, wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atatukum min kitabin wa hikma, cewa ai hadda al'ummomi su ma sun ɗauki alƙawari idan ma'aikin sallam ya zo za su imani. To a lokacin da aka ɗauki wannan alƙawari, in hadda mu da wannan al'ummomin da a bisa wannan batu, to duk wani kafiri ya ɗauki wannan alƙawari. Amma da ya zo duniya, sallam ya zo masa imani, kaga ya karya alƙawarin Ubangiji. Wa fil akhirati min al-khasirin, har gobe kiyama cikin masu hasara, Allah ya mu. Kaga shi musulmi shine mustaslimun bi qalbihi wa qalibihi. Shi musulmi shine miƙa wuya ga Allah da zuciyarsa da gabansa. Ka miƙa wuya ga Allah da zuciyarka da gabanka. Yadda zuciyarka take haka gabanka suke. Kada ka zo kana gwaninta wajen aikin gabbai, gwaninta wajen sallah, rena kaza, rena kaza, yin kaza, yin kaza, amma zuciya babu. Ko kada ya kasance akasi, zuciyar gashi nan gashi nan, amma ka kasa aiki. To dole fa aka ce al'imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al'amal. Imani shi wanda tabbata a cikin zuciya, yayin shene shi a cikin zuciyarka imani, sannan aikin kai gaskata shi, ba munafunci a ciki. Kuma wallahi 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 babu kafara, ba a shiga aljanna sai da imanin nan. Muddin imanin mutum na raurawa, kamar yadda ake kaga wutan nan tana haka, irin mutum ya kunna inji mai ya kare. Allah ya mu da wannan bala'i, Allah ya gyara mana nefa ƙasar nan. Mutum ya kunna inji malam ƙarfe 9, 10, 11, sai gari yayi zafi, ƙarfe 2 sai inji ya fara ka nuyi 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 nuyi.
A baka da zafi da sauro, imanin kai na blinking da sake da sake. Allah gyara mana imanin. Fadin tabaraka wa ta'ala: qul amanna billahi wa unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbat. Wanda yake da ban tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Baqara: qulu amanna billah. Nan qulu ku ce, nan kuma qul ga ma'aikin sallam, nan kuma ana nufin ga ahlul kitab. وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم. Duk wannan tafiya ana faɗa ne, an ba da sunan annabawa ne don ka san su, don kuka gane da wa ake magana a kai. Amma dukkan annaba ake magana a kansu min babu ta'yin, a nuna muhimmancinsu, kuma sun fi alaƙa da mutanen Madina. Yasa za ga an kawo Annabi Ibrahim da Yaqub da Ishaq da Asbat, saboda akwai Yahuda a Madina, da Annabi Isa akwai Kirista a tsibirin Larabawa. Amma inda ma ake sallam ya rayu a gurin da babu wannan Yahudawan, babu Nasara, sai a kawo wasu annabawan da suke ba su ba. Kalli uslubi na Qur'ani wajen jawo hankali, ka ji an tabo annabinka, a akwai annabi na altafin su, masha Allah, ashe altafin nan addinin nan akwai gaskiya. Sai zuciyar mutum ta yi ƙasa ƙasa, ta yi raurawa. Allah ka samu dace. Fadin tabaraka wa ta'ala: wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan fala yuqbal min. Ibn Kathir yake faɗa game da wannan aya, yana bayani: ay man salaka tariqan siwa ma shara'ahu Allah, duk wanda ya bi ta hanya wacce Allah bai shar'anta ba, falan yuqbal min. Bi ma'ana, duk mutumin da ya wata ibada, inda ya sonta ibada, kuma yana neman Allah ba shi lada, kuma da ita ya nufa zuwa ga Allah, kuma Allah bai shar'anta ta ba, Allah bai karɓe ta ba. Asalin ce man ahdatha fi amrina hadha, duk wanda ya karo wani abu, kirkiro na bacin addinin namu, ma laysa min, wanda baya ciki, me hukuncin sa? Fa huwa raddun, ay mardudun ilayhi, za a watsa mashi. Wa man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Haka duk wanda ya wani aiki wanda baya cikin musulunci, Annabi sallam bai yi ba, Qur'ani bai ce kai ba, an lalaba, an wawuka, an binciko, an bir, duk babu, to baya ciki. To amma wani zai iya cewa ai akwai wani abin da wani mutum zai iya yi ya yi kama da irin abin nan da annabi ya zo da shi. Wani abu ne irin sallan nan, sallah ce da kabbara ta fara da kabbara da ruku'u da sujuda da sallama. Mutum yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ko kuma wani zikiri ne zaka yi shi, kada ko carbi mai 20,000 ka ta karantawa. To sai ka duba gani, shin wannan sallar da zikirin yana cikin hadisi? Shin me hukuncin iyakance zikiri? Malamai suka ce duk addu'ar da Ma'aikin sallam ya iyakance ta guda uku, ba ta uku, kada ƙara huɗu, kada ƙara shida, kada ƙara bakwai. Amma duk addu'ar da an sallam bai iyakance ba, ka iya ƙara fiye da haka. Alaga misali, an sallam yana istighfari a yini sau 70 ko sau 100 ko fiye da haka. To a kulka ce za ka yi 100 kawai kullum, haura 20,000, wannan ba matsala. La ilaha illallah 30,000, ƙara. Kar ka iyakance kanka a iya adadi mu'ayyan kullum shi za ka yi. Ko da in ka mai da shi adadi ne na musamman specifically kullum kana yinsa, ka mai da shi mai sabon addini. A sallam da ya zo in ma bai kai wajen ba ko ya haura, to kai me sa ka tsaya nan? In kuma kace wani tafarkin naka shi daidai, to ka ce ka fi sanin, ka fi Annabi sallam sanin daidai, bacin shi ya zo da addini. Kamar addu'o'in bayan sallah, subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar, 33 kowanne. Kace kai 33 yayi kaɗan, mu dubu dubu za mu yi zakiru. Kai wa annabi shishigi, ba annabi shishigi. A sallam ranar gobe kiyama lokacin da za a zo shan tafkinsa, sai a zo malam, sai ga wasu mutane fuskar su farare, hannayensu farare da ƙafafunsu, min atharul wudu, alamar cewa suna alwala, suna sallah, masu addini ne. Tafkin ma'aikin sallam Akwai akussa, kofuna na shan tafkinsa, akwai na zinariya, akwai na azurfa, adadin taurarin sama, wato bila haddin, ba san adadin su ba. Man sharibahu, duk wani sha daga tafkin Muhammad sallam, la yadhma'u ba'dahu abadan, bai sake jin kishirwa ba insha Allah. Sai zo ya sha, sai malaku su a matsa, ba ku sha ba. Asalin ce, ah, ummati, ummati, jama'ata, jama'ata, al'ummata ce. Sai malaku sai ma tadri ma ahdathu ba'dak, baka san me suka aikata bayan ka. A wata ghayyaru wa baddalu, sun canza addinin ka. To in ka duba kuma wancan ne suka yi shine shishigi wa annabi. Annabi ya kawo, sun ce sai sun bi shi iyawa. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ji labarin wasu mutane sun shiga gidansa, suka tambayi matakunsa ya annabi yake ibada. Matakun suka ce sallallahu ya kasance yana kiyamul laili kamar ba zai bacci ba, yana azumi kan bai sha ruwa ba. Su uku, ɗaya kalli wannan ya kaɗa kansa, shi ma ya kaɗa kansa, ce annabi kenan wanda Allah gafarta masa da abin da ya da abin da zai yake haka, ballantana mu. Shi da ya ce ya dinga kiyamul laili ba bacci dare har ya mutu. Sai ce shi kuma ya dinga azumi har ya mutu. Dan ya wawo kai wawo kai, ce to shi kuma ba shi ba aure har abada. A sallar sai ya ɓaci, ya minbari ya ce ma bala aqwamin, ya labarin wani da wani suke cewa kaza da kaza. Ya ce ku sani fa, na fi ku tsoron Allah, na fi ku sanin Allah, ina kiyamul laili, ina bacci, ina azumi, ina shan ruwa, kuma na auren mata. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ce ba ruwansa ya ko oho da sunnata, ba ni bashi. Ashe so ake ka tsaya daidai inda annabi ya tsaya, ko da baka kai shi ba ka gwada. Ba wanda zai kai annabi, ba wanda ma zai kama kafarsa, to gwada, amma kulka ce zaka wuce shi. Kisa ya ce wa yaqifa inda haddihi, in ji mai ahlal, ka tsaya iyakacinka. To dan mutum ya wannan, insha Allah ya samu abin da ake so. Malam ya daura falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min khasirin. Daga gobe kiyama zai cikin masu hasara, kamar da Rasul ke cewa fil hadith, a cikin wani hadisi ingantacce wanda muka ambata a yanzu. Imam Ahmad ya kawo wani hadisi mai tsawo, hadisin bai inganta ba, saboda ruwaya ce daga Hasan Basri zuwa ga Abi Huraira, shi kuma Hasan Basri bai ga Abi Huraira ba. Jira minti 3 na'am. Haka ruwaya ce mu'dala, da'ifiya ce. To amma in ta samu hanya ta wata hanyar za ta inganta insha Allah. Hadisi me yake cewa? Ranar gobe kiyama sallah za ta zo wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ta ce ya rab ana sala, ta ce ni ce sallah. Sai Allah ce mata innaki ala khair, wato sallah ta zo, sallah ka ta zo insha Allah. Sai a duba ta, ta ce masha Allah sallah ta yi. Sai azumi ya zo, ya ce ni ne azumi. Sai Allah duba shi, a wannan azumin yayi. Zakka ta zo, aikin hajji ya zo, har sai musulunci ya zo. Sai Allah ya ce masa bikal yau akhudh wa bika u'ti, da kai nake karɓa, da kai nake bayarwa. An san sai kanta wannan aya, wa man yabtaghi al-islam dinan falan yuqbala min. Wato musulunci shine asali, duk abin da kai ba musulunci ba, ba za a ɗauka ba. Bika akhudh wa bika u'ti, da kai zan ɗauka, in musulunci ne a ciki za a karɓa, amma da ka abin da ke ba musulunci ba, ba za a karɓe shi ba. Wa fil akhirati min khasirin, wanda ya riƙe wani addini, wani tafarki wanda ke bautawa Allah ba musulunci a cikinsa, hakika ya hasara. Ko mamakin irin wannan addini a duniya, da yawansu da faɗinsu, sun mamaye rayuwarmu gaba kiɗa. Kai wani fa bautawa Allah yake ya ga ana yi, bautawa Allah yake saboda community ɗinsa suna yi, saboda ƙabilarsa suna yi, ko kuma shine zai riƙe mutuncinsa, amma ba dan yana fatan zai samu daraja a wajen Allah ba ko samu sakamako na aljanna. To ga irin wannan mutum ya zama min minal khasirina, wanda suka samu hasara duniya da lahira. Allah ya kiyashe mu. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.